Amma shi kanshi Allah Maɗaukakin Sarki da kanshi ya san matsalar tana da nauyi. Ana Makka ana sallah, ina ake kallo? Ka'aba. Ana dawowa Madina sai ce wa Annabi ya bar kallon Ka'aba ya juya ya fuskanci Baitul Maqdis. Hatta mu'mini masu raunin imani tambayoyi za su taso. Inda muke kallo da kuskure ne, yanzu ne daidai? To ina matsayin ibadarmu da muka yi a Makka? Domin sallah an shar'anta ta tun a Makka, tun daga sallar farilla jama'a, tun a Makka an shar'anta sallar farilla tun a Makka. Ina matsayin sallolin da muke tun a Makka, tun da yanzu an ce a daina kallon Ka'aba? Idan kuwa an ce daidai ce Ka'aba, to me yasa yanzu dawowa mu Madina kuma aka ce mu kalli alƙiblar Yahudawa? Ga Yahudawa mai su ne mana makirci, su ne musulunci bita da ƙulli. Don haka hatta masu rauni sai da suka raurawa dangane da ainihin wannan matsala. To shi yasa sai Allah ya ce wa in kanat la kabiratan illa ala allazina hada Allah. Amma fa al'amarin yana da nauyi, yana da wahalar ɗauka, sai dai waɗanda Allah ya shiryar da su bai da wahalar ɗauka. Me wannan ke nufi? A ranar farko da kai imani da manzancin manzon zamaninka, to tun daga wannan ranar fa ka ɗaure kanka game da duk abin da manzon ya faɗi, ba za ka yi shakka ba. Shi yasa ko ga Abubakar ne Siddiq, lokacin da gari ya waye a Makka aka ce ai abokin naka ya shararo ta, domin dai cewa wai daren jiya an ɗauke shi tun daga ɗakin shi an kai shi har birnin Kudus, wai har fataken mu ma ya gani. To shi ne muka ce mun san kai ka ce duk abin da ya faɗa ka amince, to shi ne muke so mu ji yau ma ka amince. Sai Abubakar ya ce ai na yarda shi manzon Allah ne. Yawwa, ka ga abin ishara, ai duk wanda ka yarda shi manzon Allah ne a ranar farko, to har abadan rayuwarka duk abin da ya faɗi ba za ka yi shakka ba. Wa in kanat lakabiratan illa ala allazina hada Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya dawo ya kwantar da hankalin dangi da 'yan uwa da abokan arziki da ke tambayar matsayin ibadar da suka yi da matsayin ibadar da 'yan uwansu suka yi waɗanda suka mutu. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum. Ai Allah madaukakin sarki bai yi haka don ya tozarta imanin ku ba. Inna Allah bin nasi lara'ufur rahim. Domin Allah mai tausayi ne kuma Allah mai tausasawa ne da ainihin mutane. Allahu akbar. Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fi sama. Na'am.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
To kafin nan tukuna, waccan aya da ta karkare da cewa inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, Allah mai matuƙar tausayi ne da tausasawa ga mutane. Allah madaukakin sarki cikin rahmar shi, shi yasa ba za ka taɓa yin aiki Allah ya ɓata aikin ba. Idan ba ku manta ba, wannan ita ce mas'alar da muke kan tattaunawa cikin karatun Kitabul Iman a cikin Sahihu Muslim. Saboda tausayi da Allah yake wa halittun shi, hatta kafiri wanda ya kafirce wa Allah, yi wa Allah fito na fito, ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzannin Allah, idan ya aiki nagari sai Allah maɗaukakin sarki sai ya rubuta. Ana nan ana dakon shi, idan ya tuba ya musulunta sai Allah ya ba shi ladan wancan aiki da ya a da. Tsarki ya tabbata ga Allah.
Wannan yasa dattijo Hisamu ɗan Hakimu ɗan Hizam, wani dattijo cikin sahabbai, ne zo ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah, ayyukan alheri da nake yi a lokacin ina kafiri, ga ni ba musulmi ba, ina maguzanci, ina sadaka, ina yanta bayi. Ya ce na taɓa ɗiban raƙuma 100, na yi musu labtu na abinci, na je da raƙuman da abincin duk na sadaukar, talakawa sun ci, kuma na yi haka ne da nufin ibada. Sannan na dubi bayi 100 na yanta. Yanzu wannan aiki ya tafi a tutar babu, gashi na musulunta. Sai manzo Allah ya ce aslamta ala ma aslafta min khairin. Duk alherin nan da kake yi, to ka musulunta, Allah ya tabbatar maka da shi. Madalla. Sai Hakimu ɗan Hizamu ya ce to tunda haka ne bari in ci gaba. Sai ya sake labtawa raƙuma 100 abinci, ya sake ɗiban bayi guda 100 ya je ‘yantar da su, kuma ya raba talakawa abinci. Wannan yana daga cikin rahama Allah, yana daga cikin adalcin Allah, wanda al'adlu na daga cikin sunayen Allah. Kafiri ne fa ya yi wa Allah fito na fito, amma kuma Allah yana duban to amma wancan abin ya yi da nufin ibada ne. Amma kuma Allah yana da sharaɗin karɓan ibada sai ga wanda ya imani da shi. Sai Allah ya ce a rubuta, a yi documenting, a adana. Allah yana nan yana duban shi, in ya karkato zuciyar shi ya karɓi addinin Allah, sai kuma Allah ya ce mishi to ga wani alheri da ka taɓa yi, mai ma ka manta. Malamai suka ce duk wannan yana bayyana maka ma'anoni na ire-iren waɗannan ayoyi waɗanda suke nuna maka rahmaniya ta Allah. Na daga cikin katafariyar rahama Allah samar da kayayyakin masarufi a wannan duniya ala haddin sawa, da mumini da kafiri dukkaninsu suna rayuwa a wannan duniya. Babu wata ƙwarƙwata ko wani kyankyaso ko wani fiti-fiti da Allah yake makala wa kafiri ya dame shi saboda shi kafiri ne. Babu wani kuɗin cizo da zai shiga kunnen shi ko kuma wani ƙuda da zai shiga cikin kwanyar kanshi yana fitinar shi saboda shi kafiri ne. Yadda Allah yake azurta mumini, haka Allah yakan azurta kafiri. Kaga wannan duk yana nuna maka rahama ne ta Allah. Amma kuma ta ɓangaren ka kai mumini, don ka ƙara fahimta cewa duniyar ba ta kai komai a wurin Allah ba, domin ba ta kai darajar fiffiken sauro kamar yadda ya zo cikin hadisi ba, kafiri bai samu makwarwar ruwa guda ya sha ba. Kenan kai ma mumini kar ta tsone maka ido. Allahu akbar.